Taka wannan taufiƙin nan in ka same ka cikin masu bautan Allah da bin sunnar Annabi, ka dora kunnanka fa, ka dora kunnanka, kai ta roƙon Allah sabati, ka samu ka wuce wannan zamanin lafiya. Amma na gaya maka akwai sauran rigima a gaba da zai zo, wanda kana a matsayinka na malami ma sai ka zo kana cewa to mu ma dai ga dai manan dai sai da hali. Wannan shakkan ita ce za ta hallaka mutane da yawa, saboda mutane ba su yarda da Allah ba. Wai tukunna ma ko da wani ya zo ya mana ƙarya ya ce mana Annabi ya faɗa, wallahi ko ƙarya ne sai mun bi. In dai ya ce Annabi ya faɗa, in mun je lahira shi ta zama hujja a kan shi, mu mun tsira. Saboda in Allah ya tambaye mu gobe kiyama za mu ce saboda an ce manzon Allah ya ce ne. Mun tsira ko ba mu tsira ba? Mun tsira. Shi kuma wanda ya zo ya ce mana manzon Allah ya ce, in ya yi ƙarya a kan shi za ta ƙare ƙarya. Amma mu mun bi ne saboda an cewa Annabi ya ce. Saboda haka duk in an ce mana manzo Allah ya ce, ba mu da ja. In dai har hanyar da aka ce Annabi ya ce ya inganta, ko menene mun yarda, shikenan kawai. Kai da baka yarda ba, ka je kai ta zama baka yarda ba, amma mu mun yarda saboda mun yi imani in mun je lahira, in dai akan manzo Allah ne, ba za mu halaka ba, ba za mu halaka ba. To ka ji imani kenan, ka ji yaƙini kenan da Allah yake sa ma wasu bayi. To haka ake tafiya, haka ake tafiya. Akwai wanda ya taba turo min da voice yake cewa malam, idan kuka bari aka hallaka muku gaya ma Allah bayani ranar kiyama. Suna cikin shakka. To wai tukunnan meye in ba shiriri ta irin na wani Ahlus sunna ba, ya za ka gane mutum yau ya ma ƙarya, ya yi karatu ya faɗa ƙarya yau aka bayyana ƙaryar, gobe ya sake aka ce ƙarya ne kuma ta tabbata ƙarya ne, jibi ya sake, to me yasa zaka saurare shi kuma? Daga nan ba sai ka rufe ƙofa, sai ka sa ka sakata, ka ce daga yau ma na daina sauraron wani. Amma an bayyana maka ƙarya yau ka saura, a yayi ƙarya yau an bayyana maka ƙaryansa, goma an sake bayyana maka ji, to kuma kana sauraron shi ne me? Me kake so ka ji kuma? Ƙaryan kake so ka ci gaba da ji? To wannan ita ce kuskuren Ahlus sunnan mu game da irin abin da yake tasowa na rikicin aqida. Ai ba sai mun zo mun gaya maka kullum, sai mun zo mun ce maka abin da wani ya faɗa ƙarya ne ba. Mun gaya maka ɗaya, biyu, uku, to me kake jira kuma sake gaya maka? Ba abin da za mu sake gaya maka. Yanzu cikin mu akwai mai sauraron karatun wani fasto? Yanzu za a yi buɗe waya kaga karatu wani fasto, yana jera Jesus kara, yana kaza kaza, yana bayani cewa Yesu ya aiko shi. Akwai karatun wani a ciki? Me yasa ba ku saurari? Saboda ku kun ɗauka ƙarya suke kai, ba ku yadda ba, saboda haka ba amfanin wa sauraron sa. To haka nan duk malamin da ya zo cikin musulunci yana da'awa ta wai shi yana so ya shirya da kai, yau yayi ƙarya, wani ya zo ya buɗe ƙaryan ya gaya maka cewa ƙarya ne, ka gane, ko ma ya sake yi, to babu amfanin ka sake sauraron sa. Kaga ka huta shi mu shikenan, ba za a saurare shi bare kuma a zo ya rudar da mutane. Amma kullum kuna har wata rana ya faɗa abin da zai so sa maka da ya ce anya ba kan gaskiya yake ba. Jama'a, kun ji yadda ake. Wannan ita ce abin da ya shafi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malam sai ce Annabi ya faɗa, qala alaihi salatu wassalam, Annabi mai tsira da abinci ya ce wa qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu, na bar muku abin da ba za ku ɓace ba har abada. Wallahi in ka sauka daga kan wannan layi shikenan, Allah ya ji kanka. In dai ka sauka shikenan, ka tafi kenan, wallahi ka tafi kenan. Kaga yanzu yadda wasu suka shiga wannan guguwar da ta zo ko, wallahi sun tafi kenan. Wannan guguwar da ta zo ta ɗebi matasa suke karyata hadisan Annabi, suke karyata sahabban manzo Allah, wallahi sun tafi kenan. Shikenan sai da kwada a lahira ka gansa a layin jahannama, amma sun tafi kenan. Kalilan ne za su iya dawowa, amma sun tafi kenan. Saboda ba a layin karatu suke ba. Yanzu ba karatu ba ne za ka yi ka fahimtar da su, sun fi son mai yawan surutu. Yawwa, to tunda ya fi iya surutu shi ke kan gaskiya. An fahimta? Ya iya zaba, ya iya zaƙin baki, ya iya zara ido, ya iya wato abubuwa dai na ban mamaki, shi ne za a tabi da ba kun fahimta. Wannan yana daga cikin abubuwa annabi ya ce ini tasamtum bihi, in kun yi riko da wannan abin ba za ku bace ban ji manzon Allah. Menene wannan abin? Annabi ya ce kitabullah, littafin Allah, ita ce Alkur'ani mai girma. Wallahi duk wanda ya riko da Alkur'ani ba zai hasara ba, ba yadda za a yi bace wannan bawan Allah. Ta Alkur'ani ma ana samu ku shakka yau. Kur'anin ma yanzu ana cewa bai cika ba. Kur'anin ana cewa bai cika ba, ana cewa wannan Kur'anin bai cika ba.